Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya za ta zauna lafiya idan ta mayar da tubabbin 'yan ta'adda a cikin al'umma. Shugabanni a kudancin Najeriya sun gargaɗi 'yan takara 24 yayin da yawan masu neman shugabancin ƙasa ke zama barazana ga yankin. PDP ta bayyana sunayen 'yan takara biyu da ta sallama daga cikin 17 masu neman shugabancin ƙasa a bisa rashin cancanta. A labarin ƙetare kuwa, hukumomi a Gini na zargin tsohon shugaban ƙasar da kisan kai da cin zarafin al'umma. Sai kuma a fagen wasanni, inda Real Madrid za ta kara da Liverpool a wasan ƙarshe na gasar Champions League ranar 28 ga watan Mayu. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shaida wa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa ziyarar da ya kawo Najeriya ta yi nuni da cewa duniya bata manta da ƙasar nan ba. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin da ya tarbi bakuncin sakataren da tawagar shi a fadar gwamnati da ke Aso Villa a Abuja ranar Laraba. Shugaba Buhari ya ce a baya da wato Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka sun yi tunanin cewa yankin Rasha da Ukraine, wato yaƙin yankin Rasha da Ukraine zai ɗauke hankalin al'umma akan matsalolin sauran sassan duniya. Ya ce ta'addanci ne babban matsalar da ta zama barazana ga zaman lafiya, tsaro da ma wato ci gaban duniya, inda mutane da dama suke mutuwa, miliyoyi kuma suke barin mahallansu a sanadiyar hare-hare. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa Najeriya na matuƙar godiya ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran shugabannin duniya a bisa tsayin mai daka da suka yi wajen taya ƙasar nan yaƙi da ta'addanci. A lokacin da yake nashi jawabin, Antonio Guterres da ya ziyarci jihar Borno ranar Talata ya ce UN ta ƙudiri wato ƙara dala miliyan 351 a kan dala miliyan 100 da wato ɗigo ɗaya na baya wadda za a tallafa wa al'ummar da ke buƙata a Najeriya. Ya ƙara da cewa tattaunawarsu da Buhari ya ƙara sanya su taɓo wasu batutuwa don tabbatar da an gabatar da babban zaɓen shekarar 2023 cikin lafiya da kwanciyar hankali, inda ake kira wato ƙara ƙoƙarin ganin mata da matasa sun shiga wato zaɓen an dama da su. Kwanaki kaɗan bayan ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN a Turanci a taƙaice ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake duba kan yadda ake baiwa tubabbin 'yan ta'adda kulawa, ra'ayin Majalisar Ɗinkin Duniya ya sha bamban game da wannan batu, inda ta buƙaci gwamnati ta ci gaba da ba su kulawa ta musamman. A lokacin da take wato taya ɗaukacin al'ummar musulmin duniya murnar bikin ƙaramar sallah, ƙungiyar CAN ta ce bata ga amfanin baiwa tubabbin 'yan ta'adda kulawa ta musamman ba, wato bacin matsalar rashin tsaro da sai ƙara ƙamari take yi a ƙasar nan. To amma a lokacin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ziyarci jihar Borno, ya ce hanya mafi kyau ta cimma zaman lafiya ita ce a sasanta da 'yan ta'addan da suke son komawa ci gaba da rayuwarsu mai kyau irin ta baya, domin a cewar shi wasu daga cikin 'yan ta'addan ba a san ransu ba ne suke aikata laifukan. Kazalika Guterres ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su samar da cikakken tsaro da hanyoyin da al'umma za su ji daɗi. Ana tsammanin shugabanni a yankunan kudu maso gabas da kudu maso yamma za su gana a ranakun Alhamis da Juma'a domin tattaunawa kan yadda za su tabbatar kudancin Najeriya ya samar da shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Shugabannin ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo da jam'iyyar APC a yankin kudu maso yamma, a yayin da suke gabatar da jawabai ga manema labarai a lokuta mabambanta, sun bayyana cewa yawan adadin 'yan takarar shugabancin ƙasa daga kudu na neman zama barazana ga ƙoƙarin da yankin yake na samar da shugaban ƙasa.
An rawaito cewa tarukan da za su yi a jihohin Enugu da Legas za su mayar da hankali ne akan yadda za a rage yawan 'yan takarar domin ƙarfafa danƙon zumunci da haɗin kai a yankunan. Daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa 15 da aka tantance a jam'iyyar PDP, guda biyar ne kacal daga arewa, inda sauran 10n suka fito daga yankin kudu. A jam'iyyar APC mai mulki kuwa, kimanin 'yan kudu 14 ne suke neman tsayawa takarar shugabancin ƙasan. Ana tsammanin adadinsu zai ƙaru domin a da yiwuwar wato ƙaramin ministan mai Timipre Sylva shi ma zai bayyana tashi aniyar. A gefe guda kuwa, mutane uku ne daga arewa kawai suka bayyana ƙudurinsu na fitowa takarar shugabancin ƙasa, wadda suka haɗa da Gwamna Yahaya Bello, Gwamna Muhammad Badaru da Gbenga Olawepo Hashim. An rawaito cewa shugabanni a kudu sun fara jin tsoron cewa yawan 'yan takarar zai raba kan al'ummar yankin, wadda kuma a wato hasashensu hakan zai baiwa 'yan takara a jam'iyyun APC da PDP daga arewa dama a zaɓukan fidda gwani. To har yanzu ma dai akan batun siyasar, a ranar Laraba kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC ta wato ya ɗage ranar rufe siyar da fom ɗin na gani ina so da na tsayawa takarar zaɓen shekarar 2023 daga ranar Talata, wato 3 ga watan nan na Mayu da muke ciki. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in watsa labaran jam'iyyar Barista Felix Morka ya fitar a ranar Laraba. A cewar sanarwar, a cikin wato sabon jadawalin da sakataren shirye-shiryen jam'iyyar Suleiman Muhammad Argungu ya fitar, a ranar ƙarshe na mayar da cikakken fom ɗin haɗe da takardun 'yan takara ya koma ranar Laraba 11 ga watan da muke cikin. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa tarukan da za a gabatar don zaɓen wakilan matakan ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya a yanzu ya koma daga ranar Alhamis 12 ga wata zuwa ranar Asabar 14 ga watan Mayun da muke ciki. To a wani ɓangaren kuwa, jam'iyyar PDP a ranar Laraba ta tabbatar da rashin cancantar biyu daga cikin mutane 17 masu neman tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashinta. 'Yan takarar dai su ne Dr. Nwachukwu Anakwenze da Cosmas Ndukwe, inda kuma suka ɗaukaka ƙarar ƙin amincewa da rashin cancantar tasu. Kwamitin mutane tara ne dai a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattijai Sanata David Mark a makon jiya ya tabbatar da rashin cancantar 'yan takarar biyu a bisa zargin su da gaza samar da cikakkun abubuwan da ake buƙata. To amma kwamitin sauraron ƙarar a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu a ranar Laraba ya ce ya amince da dakatar da 'yan takarar daga fitowa. Duk da cewa kwamitin ya ƙi magana da 'yan jaridu, to amma an gano cewa kwamitin ya amince da hukuncin da su David Mark suka yanke tun farko. A gefe guda kuwa, wasu masu zanga-zanga da mafiya yawansu matasa ne da suka ce sun fito daga shiyoyin ƙasar nan guda shida a ranar Laraba sun cika sakatariyar jam'iyyar ta PDP ta ƙasa don gudanar da zanga-zangan ƙin amincewa da bayar da tikitin shugabancin ƙasa ga shiya-shiya. Masu zanga-zangar sun bayyana cewa mambobin jam'iyyar da ke kudu ne ya kamata a ce sun ɗaura daga inda shugaba Buhari ya tsaya a zaɓen 2023, kamar yadda ya kasance wani ɓangare daga cikin shirye-shiryen jam'iyyar. To daga fannin siyasa sai kuma fannin wato tsaro da zamantakewa. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kama wani mutum mai shekaru 36 mai suna Bako Anje a bisa yi wa wata yarinya mai shekaru 17 fyaɗe har sai da ta mutu. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon, inda aka rawaito cewa wanda ake zargin ya matsa wa yarinyar ta sha wani wato sinadarin kashe ciyawa, inda ya yi mata fyaɗe ba a cikin hayyacinta ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Rahman Nansel da ya tabbatar wa 'yan jarida faruwar lamarin a ranar Laraba ya ce jami'an su sun ɗauki yarinyar zuwa asibitin Ola da ke ƙaramar hukumar Akwanga, inda aka ɗauki bayananta kafin daga bisani ta ce gagarin kunan. Bayan mutuwar nan take, wato bayan mutuwar nata ne kuma aka killace gawarta kafin a kammala bincike. To a labarin ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Gini sun ce za su shigar da tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde ƙara kotu a bisa zargin shi da aikata kisan kai da sauran laifuka a lokacin yana shugaban ƙasa. An tsige Mr. Conde ɗan shekaru 84 daga mulki ne a watan Satumba shekarar da ta gabata. Wata sanarwa da ta fito daga gurin lauyan gwamnatin ƙasar na ƙunshe da cewa Tsohon shugaban ƙasar na daga cikin tsaffin jami'an gwamnati guda 27 da ake tuhuma da aikata laifuka da dama. Daga cikin laifukan da ake zargin shi da su akwai kisan kai, tsare bayan Allah ba bisa ƙa'ida ba, cin zarafin mutane, fyaɗe da kuma garkuwa da mutane. Da alamu dai waɗannan zarge-zarge sun yi daidai da abubuwan da suka faru a watan ƙarshe na Conde a ofis a lokacin da jami'an tsaro suka yi ta musguna wa 'yan jam'iyyar hamayya. Kazalika an harbe mutane da dama a lokacin da suke gabatar da zanga-zanga a ƙasar. Lauyan al'umma da gwamnatin sojin ƙasar ta zaɓa ya ce an shigar da ƙarar ne bayan ƙorafe-ƙorafe da NFDC da ta jagoranci zanga-zangar ta shigar. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta sauya tunanin 'yan ƙwallo wato 'yan kallo da dama a wasan da ta lallasa Manchester City da ci 3-1 a daren Laraba. Ƙwallon da Karim Benzema ya ci a bugun daga kai sai mai tsaron raga ta cilla wato Real zuwa wasan ƙarshe na gasar Champions League, inda za ta fafata da Liverpool ranar 28 ga watan Mayu. A karawar da suka yi a daren Laraban dai, City ta lallasa Real da ci 4-3. A yayin wasan nasu na Laraban kuwa, City na jan ragamar wasan da ci 5-3 jimilla bayan ɗan wasa Riyad Mahrez ya jefa wata kyakkyawar ƙwallo ragar Madrid a minti na 73. To amma abin mamaki sai ga tagwayen ƙwallaye daga gurin Rodrigo da ya shigo a matsayin ɗan canji wadda suka sanya ƙwallaye suka koma ci 2-1, inda kuma suka zama wato ci 5-5 jimilla. Wannan ne ya kai wasan zuwa ƙarin lokaci na musamman, inda minti 5 da fara fafatawa a ƙarin lokacin Karim Benzema ya ci bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan Ruben Dias ya kifar da shi. A yanzu dai haka wasu na ganin cewa Liverpool ta samu damar rama ragargazar da Madrid ta yi mata a filin wasa na Paris, inda za su fafata ranar 28 ga watan nan da muke ciki. To kuma iyakacin rahotannin da muka yi ma masu kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Malam Awal Ibrahim GSM da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku. Haruna Umar shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake yi mana fatan ci gaba da kasancewa cikin ni'imar.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.